أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 17 a sharhi da muke gabatarwa Mukhtasaru Shu'abil Iman, hadisai da aka tsakuro daga Aljami'u li Shu'abil Iman na al-Imam Ahmad bin Hussein al-Baihaqi. Allah madaukake masa rahma. Za mu ci gaba a shafi na 37 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da sharhi akan reshen imani na 15, alkhamisu ashar min shu'abil iman, kuma yana ɗauke da bayani akan ɗaukaka darajar manzon Allah, ɗaukaka darajar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yana matsayin reshe guda daga cikin rassan imani. Shine ya ce alkhamisu ashar min shu'abil iman, reshen imani na 15 shine al'iman, ka gaskanta bi wujubi ta'zimin nabiyyi, cewa dole ne a girmama Annabi Muhammad. Wato kai musulmi dole sai ka yadda cewar girmama annabi dole ne, ba ganin dama ba ne. Shi yasa ya ce bi wujubi ta'zimin nabiyyi, wajibi ne a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa tabjilihi, kuma a jinjina wa manzon Allah. Ya ce domin kalma ta at-tabjil asali da larabci, shi yasa ya kawo bayan at-ta'zim sai ya kawo at-tabjil. Ya ce bi wujubi ta'zimin nabiyyi wa tabjilihi. Misali ta bayanin Ibn al-Athir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis, a juz'i na farko shafi na 98, ya ce asali at-tabjilu shine at-ta'zimu, ko kuma albajal shine ad-dakhamu. Akan ɗauki at-tabjil gaba da girmamawa, wato abin da ya ɗara girmamawa, abin da zai nuna cewar kana jinjinawa darajar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad. Sai ya ce wa tauƙirihi, wa tauƙirihi, wato shine martaba annabi. Wannan dalilin yasa kaga ana ce masarakuna, a ce masarki mai martaba. Me ake nufi? Kamar yadda Ibn Kasir ya ɗauko fassaran Abdullahi bin Abbas wa gairu wahidin min salaf. Ibn Kasir ya ce magabata da yawa suna cewa abinda ake nufi da tauƙiruhu, ya ce saboda kalma ce na at-tauqir, wato huwal ihtiram, shine girmamawa, ya zama kana darajawa, wal ijlal wal i'zam. Saboda ka kana martaba Annabi Muhammad, za ka iya ba da rayuwarka saboda ba da kariya gare shi. Don haka yasa bai kawo kalma guda ba, saboda annabi yana buƙatar duk wani nau'i na girmamawa a wajenmu.
To ya kawo dalilai guda biyu wannan da suke nuna ɗaukaka darajar Annabi Muhammad ya samu umarnin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani. Babu shakka akwai dalilai. Ya kawo dalili na farko shine cewar Allah subhanahu wa ta'ala a suratul Fathi, ya ce ƙauluhu ta'ala liƙaulihi ta'ala, saboda cewar Allah Maɗaukaki, wannan ya zo a suratul Fathi aya ta 9. Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, lallai ne ku yi imani da Allah da manzon Allah. Kaga abin da Allah ya fara faɗa, ko da yake bai kawo a littafin ba, amma ayar haka ta fara. Allah ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, lallai ne ku yi imani da Allah da manzon Allah. Kaga ba wai ganin dama ba ne. Bayan kun gaskanta Allah, kun gaskanta Annabi Muhammad fa, Allah bai tsaya haka ba, sai ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga abubuwa guda biyu Allah ya faɗa: tu'azziruhu, ku girmama shi, tuwaqqiruhu, ku martaba shi. Sannan sai a ƙarshe Allah ya ce wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Idan ka lura, Allah Maɗaukaki bai faɗi kalma ɗaya ba. Inda Allah ya ce tu'azziruhu sai ya bari, girmama annabi shikenan. Amma girman da Allah ya ce a girman, wato ɗaukaka darajar annabi da Allah yake faɗa a nan ba abu ɗaya ba ne. Ya kawo kalmomi guda biyu: na farko tu'azziruhu, na biyu tuwaqqiruhu. Ya za a yi mu gane waɗannan kalmomi guda biyu? Ibn Taymiyyah a littafin As-Sarimul Maslul, shafi na 422, ya ce waɗannan kalmomin a Larabci babu kalmar da take gabansu, saboda haka yasa Allah ya sa su a wannan gurin. Babu kalmar da take sama da tu'azziruhu, sannan babu kalmar da take sama da tuwaqqiruhu, babu. Saboda haka yasa Allah ya kawo su, don ba za ka taɓa samun madadinsu ba. Sai ya ce me ake nufi da tu'azziruhu? Kalma ce ta at-ta'zir, daga at-ta'zir. Sai ce at-ta'ziru ismun jami'un li nasrihi wa ta'yidihi. Wannan kalmar tana nufin a ba ma annabi taimako, a ƙarfafa masa, a ba ma annabi taimako, a ƙarfafa masa, a ba shi kariya. Duk wannan yana ƙarƙashin girmamawa. Shi yasa duk malaman suna suke cewa da aka ce tu'azziruhu, ma'anansa tu'azzimuhu. Saboda ka in ka ɗauki ma'anan at-ta'zir da at-ta'zim, babu shakka sun zo daidai. Wato Allah yana cewa duk wani abu na girmamawa ga Annabi Muhammad mu yi, shi yasa ya ce tu'azziruhu, ku girmama shi. Wato duk inda ake buƙatar a ba mu annabi taimako, ku ba shi. Duk inda ake buƙatar a ba da kariya ga manzon Allah min kulli ma yuzihi, duk wani abin da zai iya cutar da shi, mu bayar. To sai Allah ya ƙara da kuma wa tuwaqqiruhu. Wannan kalma kuma an same ta ne daga at-tawqir. Shi kuma at-tawqir me ma'anarsa? Sai ya ce ismun jami'un li kulli ma fihi sakina, duk abin da zai iya nuna nutsuwarka to ka ba da shi ga manzon Allah. Wa tuma'anina min al-ijlal, abin da ya shafi jinjina, abin da ya shafi karramawa. Shi yasa malamai suke ce, Ibn Taymiyyah ya ce min al-ijlali wal ikrami. Kaga kenan kalmomin guda biyu: na ɗaya, ku ba da girmamawa ga Annabi Muhammad, saboda ka ba shi taimako, ka ba shi kariya, wannan yana ƙarƙashin at-ta'zir. Amma na biyun fa, at-tawqir, shine duk abin da ya samar da nutsuwa, abin da za a iya cewa ana ba da nutsuwa ga wani, to ya kamata a same shi kana ba wa manzon Allah. To shine ya ce don haka yasa kaga sarakuna akan cewa ne mai martaba, ma'anarsa za ka iya ba da ranka saboda shi. Saboda kalma ta martaba ita kanta Larabci ne, wato wanda ke da daraja sama da kowa. To idan ana maganar wanda ya fi kowa daraja, ko ba kamar manzon Allah. To ana cewa tauqirun nabi, nuna nutsuwa ga Annabi Muhammad. Kaga kenan a tauqir ba wai girmamawa na aikace ba ne, a tauqir girmamawa ne ta ranka. Saboda ka nutsuwa ake nema, nutsuwarka ga manzon Allah.
Nutsuwarka ga manzon Allah saboda ka yana iya zuwa bi kulli qawlin aw fi'lin, duk wata magana da za ka yi, duk wani aiki da za ka yi yana iya shafansa. Ana son in dai aka ce an kira manzon Allah to za a samu nutsuwa gare ka. To a nan ya kawo mana dalilai kamar guda biyu. Wannan dalili na farko yana suratul fath kamar da muka karanta aya ta 9. Kaga Allah da kansa ya bayyana kalmomi biyu waɗanda ake buƙatar mu, tunda umarnin Allah ne, umarnin Allah ne. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga umarnin Allah ne. Allah ya ba da umarni da kalmomi guda biyu. To idan ka koma kuma dalili na biyu da ya kawo yana suratul a'raf aya ta 157. Shi yasa ya ce wa qaulihi ta'ala, da kuma cewar Allah maɗaukaki. Wannan shine dalili na biyu a cikin Alkur'ani inda Allah ya bayyana mana yanda ya kamata mu daraja manzon Allah. Kaga Allah da kansa yake bayyana mana yadda za mu daraja Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. A suratul a'raf me Allah ya ce? Fallazina amanu bihi, waɗanda suka gaskanta Annabi Muhammad, wa azzaruhu. Kaga ya sake kawo kalma, wannan kalma da take suratul fathi Allah ya kawo ta a suratul a'rafi. Wa azzaruhu, suka girmama shi. Allah bai tsaya ba sai ya ce wa nasaruhu, suka bashi taimako. Nan ma kuma bai tsaya ba ya ce wa taba'un nuran ladhi unzila ma'ahu, suka bi hasken da aka saukar tare da manzon Allah. Wani haske? Shine Alqur'ani. Kaga sun girmama manzon Allah, sun ba da taimako ga manzon Allah, sun bi hasken Alqur'ani. Sai Allah ya ce ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne masu tsira. Kaga kenan in baka cika waɗannan ba to son ka ga manzon Allah ba shi da tasiri, kamar ba za ka tsira ba a ranar tashin kiyama. Babu shakka waɗannan ayoyi suna nuna wajibcin ɗaukaka darajar Annabi Muhammad. Babu shakka, don kowace aya ta zo da bayani wanda ke jan hankali. Wancan ayar ta suratul Fath, Allah ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, nan umarni yake. A nan suratul a'rafi sai ke ba mu labari game da waɗanda suka cika wancan. Falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Kaga wannan shi ke ba da sakamakon wancan. Idan ka iya girmama manzon Allah, ka iya ba da nutsuwarka ga manzon Allah, to wannan aya tana cewa ka tsira a ranar tashin kiyama. To ba shakka in ka lura Allah ya alaƙanta girmama manzon Allah da imani. Dan da farko ya ce li tu'minu billahi wa rasulihi, sannan ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Kaga ya gwada cewar girmama annabi, ɗaukaka darajar manzon Allah yana da alaƙa da imani. Bare kuma a nan ya ce fallazina amanu bihi, kaga an alakanta da imani, wa azzaruhu. Saboda haka yasa girmama annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka reshe guda ne daga cikin rassan imani. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo shi, shine reshe na 15. To a nan sai malamin ya ce wa ta'ziru ha huna, abin da ake nufi da at-ta'zir wanda Allah ya faɗa a suratul A'raf da kuma suratul Fath, me ma'anarta? Sai ce a nan ma'anan at-ta'zir at-ta'zimu, shine girmamawa, bila khilafin, babu ko saɓani akai, babu saɓanin fahimta. Saboda haka a nan waɗannan abubuwan da Allah ya ƙirga babu wani saɓanin fahimta akan cewa dole ne a same shi ga kowane musulmi masoyin manzon Allah. Allah ka samu iya samu. To sai kawo hanyoyi guda uku saboda ya sauwaƙe mana. Waɗannan hanyoyi guda uku ma Allah shi ya faɗa, babu wanda ya tsara su. Kaga Allah ya wajabta mana girmama manzon Allah. To sai kuma Allah da kansa ya gaya mana hanyoyi guda uku waɗanda ake girmama annabi sallallahu alaihi wasallam a kansu. Hanya ta farko ya ce ƙauluhu ta'ala, shine cewar Allah maɗaukaki a suratun Nur aya ta 63. Allah da kansa ya faɗa, Yaya za mu girmama manzon Allah? Sai ya ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kada ku sa kiran annabi a tsakaninku, kiran manzon Allah. Kada ku sa kiran manzon Allah a tsakaninku kamar yanda kuke kiran sashi da sashi. Kaga ai kai zan kira Garba, ya Muhammadu, ya lafiya? To ba haka Allah ya ce ba. Manzon Allah ya wuce nan. Shi yasa Allah bai ce la taj'alu du'a Muhammadin ba, sai ya mana ishara da mu gane bambancin wancan mutumin da mu. La taj'alu du'a ar-rasuli, saboda ku gane, kar ku sa kiran manzo wanda fa Allah ya zaba ya aiko shi gare ku. So kar ku ɗauka kiransa yana daidai da yadda kuke kiran juna. To kaga nan Allah ya karanta da mu yadda za mu daraja Annabi Muhammad, hanya ta farko ta wajen kiransa shi kansa. Yake cewa qad ya'lamu Allahu alladhina tasallaluna minkum liwaza falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Kaga ƙarshen ayan ma akwai abin tsoro. Duk wanda zai saba wa manzon Allah to ya jira ko dai fitina ta same shi a duniya ko azaba ta same shi a lahira. To kaga kenan taba mutuncin Annabi Muhammad ba ƙaramin aiki ba ne. Allah ka tsare mu. To shine sai malamin ya ce abin da Allah yake nufi, ai la taqulu lahu, kar ku riƙa gaya ma annabi ya Muhammadu. A'a, ba a kiransa haka, kira sunansa tsurarta kawai, ya Muhammadu, a'a. Ya Abal Qasim, nan ma bai yi ba. Bal sai dai ya Rasulallah, ya manzon Allah, ya nabiyallah, ya annabin Allah. To kaga mun bi umarnin Allah kenan. To ba ta nan kawai ba, ko da yake bai kawo ba don ya takaita, amma hatta ta salati ga manzon Allah. Kaga a nan annabi yana, Allah yana magana ne idan za a kira annabi kar a kira shi kai tsaye da sunansa, sai dai a bashi darajar da Allah ya bashi na manzanci ko na annabci. To idan kuma wani ne ya kira sunan fa, kaga inda salati ga manzon Allah ya shigo. Don akwai hadisai da yawa waɗanda mun karanta wasu ma a littafin Al'adabul Mufrad. Misali riwayar Abu Zarr al-Ghifari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Abu Zarr ya ce, kharajtu zata yawmin, akwai ranar da na fito daga gida, fa ataitu nabiyya, sai na zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa qala, sai ya ce, ala ukhbirukum bi abkhalin nasi? Yake gaya masa habai gaba ɗaya, ko kuna son in sanar da ku wanda ya fi kowa rowa a cikin mutane? Kalu, sahabai suka ce, bala ya Rasulullah, muna so. Kala, sai manzon Allah ya ce, man zukirtu indahu, shine mutumin da aka kira sunana a kusa da shi, falam yusalli alayya, amma bai min salati ba. Sai manzon Allah ya ce, fadhalika abkhalun nasi. In kana son sanin wanda ya fi kowa rowa a duniya, ta wannan mutumin ne. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 1684. Saboda haka idan aka kira sunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maza kai masa salati. Kaga nan ma ya bambanta yadda muke kiran sunansa da sauran yadda muke kiran sunan mutane, yadda muke kiran sunayen mutane. Domin idan aka kira sunan annabi sai kai mai salati, kaga mun bambanta. Dan kamar yadda Allah ya faɗa, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. To kaga wannan hanya guda kenan. Kuma in ka dubi duniya gaba ɗayanta tana aiki da wannan umarni na Allah. Zai yi wuya ka je wata ƙasa ka kira sunan annabi in dai akwai musulmi a gurin bai mai salati ba. Zai yi wuya, saboda wannan aya ce ta Alkur'ani mai zaman kanta. Don haka duk musulmi na karantawa ya san Allah ya ɗaga darajar Annabi Muhammad, tunda Allah ya ba da wannan umarni, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dha. Hanya ta farko kenan. To sai kawo mana kuma hanya ta biyu har yanzu a littafin.
Bayan ya kawo hanya ta farko, sai kawo hanya ta biyu. Ta wannan hanya ta biyu ta zo a Suratul Hujurati, a farkon sura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaga da mu ake yi, ya ku waɗanda suka ce sun gaskanta Allah da manzon Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, kar ku sha gaban Allah da manzon Allah. To wannan gaba ɗaya rayuwarka gaba ɗayanta Allah ya dunkula a nan. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha samiyun alim, lalle Allah mai ji ne, Allah masani ne. Kaga nan Allah ya tattaro rayuwar musulmi gaba ɗaya. Da farko ma dai Allah ya kira masu imani, saboda ka in mutum yana da imani ba zai tsallake wannan ba. Na biyu, wannan ita ce ayar farko a sura. Kaga wannan ma yana nuna maka muhimmancin maganar. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tuqaddimu, kar ku sha gaba, baina yadayi Allahi wa rasulihi, kar ku sha gaban Allah da manzon Allah. To idan aka ce kar a sha gaban Allah da manzon Allah, me ake nufi? Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a littafin As-Sawa'iqul Mursala, shafin 996, ya ce fa idza kana subhanahu qad naha an at-taqdim bayna yaday, Allah ya hana a sha gabansa, ya hana a sha gaban manzon Allah. Fa ayyu taqaddumin ablagu min taqdimi aqlihi ala ma ja'a bihi. Idan aka ce kar ka sha gaban Allah, kar ka yadda ka aikata wani abu sai abin da Allah ya ce da manzon Allah ya faɗa. To sai ya ce akwai abin da ya fi shan gaban Allah kamar wanda za a ce mar annabi ya ce, sai ya ce wannan bai dace da hankali ba, ya auna da hankalinsa, ba zai yi aiki da maganar manzon Allah ba sai ya auna da hankalinsa. Wannan kuma babu shakka musulmai da yawa suna yi, ba mamaki har da kai baka ma gane ba. Ta yaya a yau ɗin nan idan da za ka karanta wa musulmi hadisin manzon Allah, ku yi aure ku hayayyafa, da yawa akwai mutumin da zai ce maka wannan kuskure ne, ya za a hayayyafa a haifi yaran da ba za a iya riƙe su ba? Shine abin da Ibn al-Qayyim Jawziya yake cewa kar ku sha gaban Allah da manzo, sai zama annabi ya faɗa amma ka auna da hankali, sai kake ganin ma maganar manzon Allah akwai kuskure. Kuma wallahi wannan yana faruwa tsakaninmu har yanzu. Mutane da yawa suna gabatar da ra'ayin bature akan umarnin manzon Allah, akan ilimin wani mai ilimi da hangensa, saboda haka suna ganin shine tsira, ba bin sunnar annabi Muhammad ba. Kuma ka duba aya ce ta farko, ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ku waɗanda suka yi imani, kar ku sha gaban Allah da manzon Allah. Wato shi ba lalle ba ne zama ka gamsu da al'amari, amma duk abin da aka ce maka annabi ne ko Allah ne, ja bakinka ka riƙe, wallahi kai shiru, ko da ranka bai so sai ka tsare bakinka. Ya ce to ni dai mata na biyu zan tsaya, amma dai baka ce wanda ya yi hudun wawa ne ba ko? Haka kuma ‘ya'ya, to kai tun da ka tsaya ga biyu sai kai shiru. Amma idan ka koma aibanta maganar manzon Allah, to wallahi mutum ya shiga uku. Allah ka tsare mu. Shine Ibn al-Qayyim ya ce qala ghayru wahidin min as-salaf, ba mutum ɗaya ba daga cikin magabata, manyan magabata suna cewa la taqulu hatta yaqul. Daga sahabbai zuwa ga tabi'ai abin da suke cewa kar ku faɗa sai abin da manzon Allah ya faɗa. In kai musulmin ƙwarai ne, to fa abin da annabi ya faɗa shine naka. Wala taf'alu hatta ya amura, kar ku aikata wani abu kuma sai manzon Allah ya yi umarni. Sai ya ce wa ma'lumun qat'an, Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce abu ne sananne, anna man qaddama aqlahu, duk wanda ya gabatar da hankalinsa akan maganar manzon Allah, au aqla gairihi ala ma ja'a bihi, ko ya fifita hankalin wani mutum akan abin da shi annabi Muhammad ya zo da shi.
Saboda ka abin da annabi ya zo da shi baka gamsu ba, ka fi gamsuwa da fahimtar wani masanin kimiyya, abin da ya faɗa ka gamsu da shi, har ma kana kushewa abin da shi manzon Allah ya faɗa. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce wallahi fa huwa a'san nasi li hazan nabi. Duk mutumin da ya gabatar da ra'ayin wani ko ra'ayinsa akan bayanin manzon Allah, to idan ana neman wanda ya fi kowa saba ma annabi Muhammad, wannan shine number one. Ya ce wa ashadduhum taqadduman bayna yadayhi. Allah ka tsare mu. Saboda haka nan Allah ya dunkula rayuwar mu gaba ɗaya. Kaga kenan ba wai ta kiran sunan annabi ba, kamar misali waccan aya ta suratul Nur. Ita wannan aya rayuwar mu ce gaba ɗaya. Allah ya ce kar mu yadda mu sha gaban Allah da na manzon Allah. Saboda haka yasa salaf suke cewa maganar ka ta dace da maganar manzon Allah, aikin ka ya dace da umarnin manzon Allah. Babu shakka ba ƙaramin aiki ba ne. Allah ka taimake mu. To sai hanya ta uku, wanda shi ma Allah da kansa ya bayyana mana yanda ake ɗaukaka darajar annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Kaga ya gaya mana wasu hanyoyi guda biyu wanda duk sun zo a cikin Alkur'ani. Inda ma mun tsaya kan aya ta farko ta suratul Hujurat, magana ta ƙare. Domin da aka ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, magana ta ƙare, ya shafi rayuwarka gaba ɗaya. Amma duk da haka sai Allah ya ƙara mana hanya ta uku, sai ya ce wa qaulihi ta'ala, da cewar Allah Maɗaukaki. Wannan ma ya zo a suratul Hujurat aya ta biyu. Kaga aya ta farko muka karanta, aya ta biyu fa, ya ayyuhal lazina amanu, har yanzu dai masu imani ake kira, ya ku waɗanda suka yi imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi, kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tajharu lahu bil qawli, kar ku bayyana masa magana, ka jahari ba'dukum li ba'd, yanda kuke ɗaga murya a tsakani. Shi manzon Allah ba haka ba ne. Idan ka dubi bayanin al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim a juz'i na 7 shafin 398, ya ce wannan yana kama da waccan aya da muka karanta da ta zo a suratul Nur, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da, ka du'a ba'dikum ba'dan. Nan kuma fa la tajharu lahu bil qawli ka jahari ba'dikum li ba'din, ma'ana su guda ne. Saboda ka ba za ka ce ya Muhammadu ba, ya Ahmadu, sai dai ya Nabiyallah, ya Rasulallah. Me dalili? Ya ce tauƙiran lahu, saboda jinjinawa ga matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. To ai wannan gurin da Allah ya faɗa, ko da yake shi bai ƙarasa ayoyin ba, amma da za ka ci gaba da ayoyin za ka gane al'amarin yana da girma. Kaga dai da farko Allah ya ce la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryar manzon Allah. A can gaba sai ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, aikin ku fa zai iya ɓaci ba kuma sani ba. Ka ji maganar Allah. Allah ya ce aikin ku fa zai iya ɓaci wa antum la tash'urun, alhali ba kuma sani ba. Saboda me? Saboda ka ɗaga muryarka sama da muryar manzon Allah. Wallahi ko ta waɗannan ayoyi zaka gane babu shakka Allah ya tabbatar mana Annabi Muhammad yana da daraja mai girma a wurinsa. Sai ce innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, waɗanda suke runtse muryarsu, waɗanda suke ƙasa-ƙasa da muryarsu a wajen annabi, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne mutanen da Allah ya tsarkake zukatansu, ya nuna cewar akwai tsoron Allah a ciki. Don haka duk mutumin da zai magana da manzon Allah sai ya sassauta muryarsa, to wannan ya gwada akwai ikhlasi a zuciyarsa. Sai Allah ya alkawari ya ce lahum magfiratun wa ajrun azim, za su samu wata gafara, za su samu wani lada mai girma saboda baka ɗaga murya a gaban manzon Allah ba. Ka duba darajar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sai Allah ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati. Sai Allah ya ba da misali da wasu mutane ƙauyawa suka dinga kwala kira a bayan gidajen manzon Allah.
Sai Allah ya ce aksaruhum la yaqiluna, da yawa ba su da hankali ne. Shi fa Allah ne yake faɗa a madadin Annabi Muhammad, a madadin manzonsa Allah yake tsawatarwa. Yace walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum wallahu ghafurur rahim. Duk da dai an yi kuskure, sai Allah ya ce to Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. To shine Ibn al-Qayyim yanzu ya ci gaba da cewa wa idza kana subhanahu qad nahahum an yarfa'u aswatahum. Yanzu idan ka dubi rayuwar sahabbai, gashi Allah ya hana su ɗaga murya fauka sautihi, sama da muryar manzon Allah. Sai ya ce to ka yi tunani mana, fa kaifa bi raf'i ma'qulatihim fauqa kalamihi, ina kuma ga mutumin da ya ɗaukaka fahimtarsa a sama da umarnin manzon Allah. Saboda ka shi yana ganin tunaninsa ya fi maganar manzon Allah. Su fa muryarsu ne ma Allah ya hana su ɗaga. Ya ce wa ma ja'a bihi wa min al-ma'lum qat'an annahu lam yakun yaf'alu zalika fi ahdihi. Ibn al-Qayyim yake ce mana hadarin wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah yake da rai, babu wanda yake fifita ra'ayi akan maganar manzon Allah sai mutane biyu, daga munafikai sai kafirai. A zamanin Annabi yana da rai, idan manzon Allah ya ce fari, to duk mutumin da yake shakkan fari ne, to za ka tarar in ma munafiki ne ko kuma kafiri ne. Don haka ba a fifita ra'ayi akan maganar manzon Allah. Wasarar tilkal mu'araba mirasan fi ashbahihim. Ibn al-Qayyim yanzu ya ce kuma bayan ma tafiyar sahabbai, waɗanda suka biyo baya, tabi'ai da atba'u tabi'in, duk wanda ka ji an ce Annabi ya ce, sai ya ce ai ra'ayin wane ya fi mar, to za ka samu ya gaji munafikai ne ko ya gaji kafirai, amma ba dai gadon masu imani ba. Kama haka Allahu anil mushrikina mu'aradata shar'ihi wa amrihi bi qada'ihi. In ka dubi Alqur'ani zaka gani babu waɗanda suke cikas wa umarnin Allah da na manzon Allah sai munafikai sai kuma kafirai. To in ka dubi sababin saukan waɗannan ayoyi, farkon suratul Hujurati, akwai sabubba kamar guda uku. Na ɗaya, waɗannan sabubba wato saninsu yana da muhimmanci saboda ka gane abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa game da darajar Annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Na ɗaya, labarin da Abdullahi bin Zubair ya bayar. Abdullahi bin Zubair sahabi ne, ya ce kadal khayrani an yahlika, mafi yawan alkhairi, mutanen da suka fi kowa yawan alkhairi mutum biyu sun kusa halaka. Yana ba da labari wannan bayan rasuwar Annabi Muhammad. Allah zan yaf'alan alkhairi alkasir, suwaye suka fi kowa alkhairi a duniya? Mutum biyu ne, Sayyiduna Abubakar saiwa Sayyiduna Umar. Bai kira sunayensu ba, ya ce waɗanda suka fi kowa alkhairi a duniya sun kusa halaka ƙiris. Yake ba da labari a bayan rasuwar manzon Allah, sai ya kira sunansu, sai ya ce Abubakar wa Umar, da Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar ƙiris ya rake su halaka. Sai ya bayyana dalili me yasa. Rafa'a aswatahuma inda nabi, sun ɗaga murya a kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Me ya faru? Hina qadima alaihi rakbun min Bani Tamim, wato akwai wata ƙabila da ake kira Banu Tamim, suna ƙasar Iraq, suka yi tawaga shekara ta 9 suka kawo Annabi Muhammad ziyara. Asali ƙasan da suke zama shine Iraq, Banu Tamim. To lokacin da waɗannan mutane suka zo, kuma dukkansu ba su musulunta ba, sun kawo wa Annabi ziyara amma ba tare da sun karɓi addinin musuluncin ba, saboda musulunci ya riga ya yi ƙarfi. Ko da ƙabila ba za ta musulunta ba, dole sai ta yi mubaya ga manzon Allah saboda ta zauna lafiya. Ta yadda kenan za ta zauna ƙarƙashin hukuncin musulunci ko da ita ba ta musulunta ba. To don haka da suka zo, sai Abdullahi bin Zubair ya ce fa ashara ahduhuma, Sayyiduna Umar sai ya ba da shawara bil Aqra bin Habisin, Manzon Allah ya zaɓi Al-Aqra bin Habisin, akhi Bani Mujashi', a matsayin shugaban wannan tawagar. Akwai riwaya da ta zo a Sunan Tirmizi, hadisin Nafi wa an Umar bi lafzi, wanda Sayyidina Umar yake cewa innal Aqra bin Habisin qadima ala nabi. Al-Aqra bin Habisin ya taho tare da wannan kabila Banu Tamim, sun ziyarci manzon Allah. Sayyidina Abubakar shi kuma sai ya ce Al-Aqra bin Habisin ɗin ba shi ya dace a ba shugabanci ba, sai ya ba da shawara bi rajulin akar, wani mutum daban, ba bayyana sunan mutumin ba. Hatta Nafi'u da ya rawaito hadisin daga Abdullah bin Umar ya ce la ahfazu ismahu, ban kiyaye sunan wanda Sayyidina Abubakar ya ba da shawaran shi za a ba wa shugabanci ba. Kaga Sayyidina Umar yana ba da shawara a ba Mahabisu bin Aqra, al-Aqra bin Habisin kai, a ba shi shugabanci. Sayyidina Abubakar ya ba da shawaran wani mutum daban. To lokacin da hakan ya faru, sai na Abubakar sai ya ce ma aratta illa khilafi, kai Umar ba abin da kake nufi face ka saba min, shi yasa ka kawo shawaran a ba mu wannan mutumin. Sai na Umar sai ce wallahi ban yi nufin saba maka ba, na ba da shawara ne da ganin wannan mutumin shi ya fi cancanta. To sai suka ɗaga murya, fartafa'at aswatu ma fi zalika. Lokacin sai na Umar ya ce masa baka yi nufin shawara ka nan da wani abu face ka saba min. Sai na Umar ya ce wallahi ban yi nufin saba maka ba. Kaga sai suka ɗaga murya, suna ɗaga murya sai Allah ya saukar da farkon Suratul Hujurat, ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kar ku ɗaga muryoyinku sama da muryar manzon Allah. To kuma kaga ai ƙarshe abin da Allah ke cewa an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, aikin ku zai iya ɓaci alhali kuma sani ba. To shine Abdullahi bin Zubair ya ce lokacin da wannan ayar ta sauka daga ranan, fama kana Umar yusmi Rasulullah ba'da hadhihi al-aya hatta yastafhimahu. Idan Sayyidina Umar zai magana da annabi, wallahi sai annabi ya tambaye shi. Misali idan zai magana da manzon Allah ya ce ya Rasulallah, a hankali. Manzon Allah bai ji magana sai ya ce haba Umar, me kace ne? Sannan sai Sayyidina Umar ya dan ƙara kaɗan. Kaga kenan Sayyidina Umar ya gane dai bai ɗaga yanda ya fi ƙarfin yanda Allah ya faɗa ba, don kar Allah ya ɓata aikinsa alhali bai sani ba. Wato Sayyidina Umar sai ya ɗauki kamar mitarsa yanda yake gane bai ɗaga muryar ya saba ma Allah ba, annabi ya tambaye shi mai ya ce. Kaga in yayi magana a hankali annabi ni fa ban ji ba, to ya tabbata kenan ne bai shiga ayan ba. Wannan hikima ce ta Sayyidina Umar, kuma ba shi kadai ba, wallahi hatta Sayyidina Abubakar shi ma haka. Don akwai hadisin sa wanda yana al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, riwayar Abu Huraira, kuma yana littafin Ibn Mardawai, wanda Sayyidina Abubakar da kansa lokacin da Allah ya saukar da wannan aya ya ce lamma nazalat, lokacin da Allah ya saukar la tarfa'u aswatakum, kar ku daga muryoyinku. Sai Sayyidina Abubakar ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, alaitu na rantse da Allah na yi alkawari Allah ukallimaka, ba zan sake magana da kai ba illa ka akhi sirari, sai dai kamar mai raɗa ga wani. Saboda haka idan sai na Abubakar zai yi magana da manzon Allah sai ya zo kusa da kunnensa, ya Rasulullahi kaza kaza, saboda kar ma ya ɗaga muryan bare aikinsa ya ɓaci. Kaga daga lokacin ya zamanto sun yi hattara har Allah ya raba su da manzon Allah, ba su saba wannan dokar ba. Ka lura da yanda sahabbai suka daraja Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Illa dai kafin mu wuce nan ya kamata mu san cewar babu aibu ga Sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar akan wannan abin da ya faru. Wannan ba aibu ba ne gare su. Maimakon ma aibu, wata babbar rahama ce ga Sayyidina Abubakar da Umar. Me yasa? Ka dubi farkon ayan, ya ayyuhallazina amanu. Kaga Allah ya ba da shaidan imanin Sayyiduna Abubakar da kuma Sayyidina Umar, duk da cewa sun yi laifi. Allah ya sa mun gane. Da farko da a ce ba muminai ba ne, mai Allah zai ce? Ya ayyuhallazina kafaru. Sai Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu. Kaga sai da Allah ya girmama Sayyidina Abubakar da Da kuma Sayyidina Umar ya daraja su, ya nuna suna da imani. To sannan wannan saboda haka yasa ake cewa maziyatullahu la naqasun, wannan ba na ƙasa bace ka sayyidina Abubakar da kuma Sayyidina Umar. Na biyu, Allah ya ƙarfafa lokacin da suka ɗaga murya ɗin. Ai lokacin da suka ɗaga murya ba hana ba ko? Ba a hana ɗaga murya ga manzon Allah ba. To wanda ya aikata laifi kafin hani ya zo, kaga wannan abin da ya aikata ba laifi ba ne. Dama can ba a ce kar a ɗaga murya, la jarimata lahum qabla zalika, yani qabla wurudin nassi, wa lam yakun qad warada an-nahyu an mujarrad raf'i sauti indahu. Ba a taɓa samun Allah ya hana a ɗaga murya gaban manzon Allah ba sai a wannan karo. Saboda haka abin da suka aikata kaga ba san cewa laifi ba ne, don haka ba a kama ka da abin da baka san laifi ba ne. Sannan na uku, daga lokacin da abin ya faru ba a sake samun kuskuren nan wajen Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar ba. Kaga shi Sayyidina Umar kan gaba ɗaya baya magana da manzon Allah sai ya tambaye shi mai kace, saboda tsaban sirrantawa, saboda sassauta muryarsa a gaban manzon Allah. Shi kuma sayyidina Abubakar ya ce shi ba zai sake magana da manzon Allah ba sai kamar mai raɗa gare shi. Saboda haka sai ya zo kunna annabi ya gaya mar a hankali don tsoron kar ya taka dokar Allah tabaraka ta'ala. Wannan fa hadisin yana Sahihul Bukhari. In ka dubi babu la tarfa'u aswatakum, akwai babi musamman da Imam Bukhari na fassara ita wannan aya ta Suratul Hujurati, hadisi na 1564. Sannan al-Imam Bukhari ya sake kawo wani misali wanda yana babu raf'u sauti fil masajid, hadisi na 470. Wannan kuma ya zo ta labarin As-Sa'ib bin Yazid, wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace zamanin da Sayyidina Umar yake halifa, lokacin Sayyidina Umar yake shugabanci, ya ce kuntu qa'iman fil masjid, akwai ranar da ina tsaye a cikin masallaci, fa hasabani rajulun, sai wani mutum ya jefe ni da tsakuwa, sai na juya, fa nazartu, da na duba, fa idza Umar bin al-Khattabi, sai na ga ashe Sayyidina Umar ne. Sayyidina Umar yana nesa da As-Sa'ib bin Yazid, yana son yayi magana da shi, sai ya jefe shi da tsakuwa. To da ya jefa wannan tsakuwan ta samu jikinsa, sai ya juyo, sai ya ga Sayyidina Umar ne, sai ya kamo, sai ya zo ya same shi. Ya ce da ya zo sai Sayyidina Umar ya ce dama ina son kiranka, to ban son daga murya a cikin masallaci, abinda nake so da kai, izhab fa'atini bi hazaini, kaga ga wasu mutane biyu na zaune suna daga murya, ina son ka je ka zo min da su a cikin masallacin manzon Allah. Faji'tuhu bihima, saboda ka sani jin samu waɗannan mutane guda biyun suna zaune suna hira, sun ɗaga murya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce musu shugaban mumine yana kiran ku. Wuf suka tashi suka zo gaban Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya ce man antuma, ku ne suwa? Koko ya ce min aina antuma, daga ina kuka zo garin nan? Kala sai suka ce min ahli Ta'if, mu mutanen Ta'ifa ne. To tsakanin Ta'if da Madina ya kai kilomita 500, tafiyar tana da nisa, kaga tafiya ce mai nisa. Sun taso tun daga Ta'if sun zo Madina, ba mamaki kuma karatu suka zo yi. Shine sai na Umar ya ce to law kuntuma min ahlil baladi, da a ce ku yan garin nan ne, la'auja'atukuma, da kuwa jikinku ya gaya muku, da na muku dukan gaske. Ya ce dalili tarfa'ani aswata kuma fi masjidin Rasulillah, kuna ɗaga muryar ku a masallacin manzon Allah. Shi yasa da a ce ‘yan garin nan ne da na muku duka, amma tun da baki ne kun yi arziki, saboda ku tafi. Kaga wannan shine musabbabin da yasa hatta zamanin al-Imam Malik, al-Imam Malik duk da a masallacin Annabi yake karantarwa, amma bai son a ɗaga murya a masallacin manzon Allah, saboda hurumin Annabi yana da rai bai ragu ba a bayan rasuwan shi. Idan an ce kar a ɗaga murya ga manzon Allah yana da rai, bayan manzon Allah ya rasu bai kamata a ɗaga muryar ba. Wannan dalilin yasa sai na Umar ya nemi dukan waɗannan mutane da suke ɗaga murya a masallacin manzon Allah. To kaga wannan ya nuna cewar sai na Umar bai sake wancan ɗaga muryar da dalilinta Yasa Allah ya saukar da farkon suratul hujurat ba. To sannan in ka dubi farkon suratul hujurati, wato ba duka ayoyin ne suka samu sababin sauka guda ɗaya ba. Kamar misali farkon ayar, babu shakka dalilin saukanta saboda sai na Abubakar da Umar ne. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana littafin hadisi da yawa, amma ba duka farkon suran ba ne, kamar yadda Ibn Hajar yake mana matashiya, yana Fathul Bari mujallar 8 shafi na 453, ya ce fa innal ladhi yata'allaqu bi qissati shaykhayn fi takhalufihima fi at-ta'miri huwa awwalu sura. Farkon suran kadai, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, zuwa inda Allah ya ce la tarfa'u aswatakum. To nan ne inda Allah yake magana game da sayyidina Abubakar da Umar. To amma in ka ci gaba da ayoyin da suka zo a farko, zaka ga akwai inda Allah subhanahu wata'ala yake aibanta waɗanda suka ɗaga murya, yake cewa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Bayan nan sai Allah ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati. To kaga nan kuma ba dalilin sayyidina Abubakar da Umar ba ne, ba dalilin su ba ne, wannan dalilin wasu ƙauyawa ne, alladhina nazalat fihim, domin waɗannan baƙin da suka zo ga manzon Allah Banu Tamim, wanda a dalilin su sayyidina Abubakar da Umar suka ɗaga murya, Allah ya saukar da farkon sura. To akan waɗannan ƙauyawan ne kuma Allah yake magana da innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, wanda labarin su ya shahara, yana cikin littafan tarihi daban-daban. Kusan dukkan littafan tarihi zaka ga labarin Banu Tamim. Kamar misali al-Isti'ab na Ibnu Abdul Barri a mujallar na farko shafin 104, Kitabul Isaba na Ibnu Hajar fi Tamyiz Sahaba yana farkon mujallar na 3, hakanan Usdul Gaba na Ibnu al-Athir a mujallar na farko shafin 375. Kusan duk littafan tafsiri idan ka duba zaka gani. Wato abin da ya faru, wannan kabilar Banu Tamim suka taho, wanda daga yankin Iraq, kuma tafiya ce mai nisan gaske, suka zo Madina a shekara ta 9 daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shekaran ana kiranta sanatul wufud, shekaran baƙi, saboda ana ta baƙuntar manzon Allah. Waɗannan mutane wa kanu 70 rajulan, sun kai mutum 70 au aksar, ko ma sun fi haka. To daga cikinsu akwai jagoransu wanda shi ake kira Azzibriqanu binu Nadhirin, Azzibriqanu, da kuma Amru bin al-Ahtam, Amru bin al-Ahtam. Shi Azzibriqan ɗin nan sunansa Al-Husayn, amma ana masa lakabi da Azzibriqan, wanda kalmar Azzibriqan kalma ce take da alaka da kyau, saboda kyakkyawa ne, min asma'il kamar, don da larabci idan aka ce Azzibriqan yana daga cikin sunayen wata, ana kiran wata Azzibriqan da larabci. To sai zama akan kira kyakkyawan mutum da suna Azzibriqan, sai zama saboda kyansa sai ana kiran shi Azzibriqan maimakon asalin sunansa Al-Husayn. To sannan akwai shi wannan Azzibriqan ɗin wanda shugaba ne gare su, ya zama jagoran tafiyar gaba ɗaya. Kuma bayan sun taho ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da shugabancinsa, har ma ya naɗa shi a matsayin mutumin da zai riƙa kawo zakka, zai riƙa tattara zakkan mutanensu. Fa'adda hafiyar ridda ila Abi Bakarin. Kuma har bayan rasuwar manzon Allah, lokacin da mutane suka yi ta ridda, waɗannan mutane musu yi ridda ba su, kuma yana nan a matsayinsa na shugaba, ya zamanto ya karɓo zakkan ya kawo masa na Abubakar. Bayan rasuwan sai na Abubakar, sai na Umar ya hau shugabanci, nan ma ya kawo zakkan ga sai na Umar. Ƙarshenta ya makance a ƙarshen rayuwarsa, an ce ya rasu a zamanin Mu'awiya yana shugabanci, hijira na shekara 45. To wannan shine shugabansu Azzibrikan. Sannan kuma akwai Amru bin al-Ahyam. Amru bin al-Ahyam kana min alladhina. To shi wannan bayan rasuwar Annabi yayi ridda. Nan akwai waɗanda suka fito da suna da awar annabawa ne, daga cikinsu akwai mace Da ake kiranta Sajahul Mutanabbi'a. To sai zama yana cikin waɗanda suka bi ta, amma daga baya Allah ya nufe shi da tuba, ko musuluncinsa ya yi kyau har ma ya mutu a musulunci ɗin. To waɗannan su ne shugabannin tafiyan, da Azibrikan da kuma Amru, kabilar Banu Tamim. Abinda ya faru da suka iso garin Madina, lokacin da suka iso garin Madina, falamma da khalal wafdul masjida wa kana waqtal qa'ila, sun iso daidai tsakiyar rana, kuma dama akwai sunnar Manzon Allah na yin ƙailula. Manzon Allah yana baccin rana, don haka annabi yana bacci fi hujjarti, yana gida, yana cikin gidan iyalinsa. To suka samu Bilal, suna zuwa suka samu Bilal, ladanin annabi sallallahu alaihi wasallam, yu'azzinu lidh-dhuhri, an ce lokacin ya kira sallan azhar. Wa nasu yantaziruna khurujan nabi, mutane suna jiran annabi ya fito daga gida ya ba da sallan azhar. Fantazaru ma'ahum, sai zama to waɗannan da yake ba su ma riga sun musulunta ba, su ma dai suna jira ɗin har dai haƙurinsu ya ƙare. Saboda haka sai suka dinga zagaye gidajen manzon Allah suna ɗaga murya, ya Muhammad ukhruj ilaina, ya kai Muhammadu fito gare mu. Sai da suka faɗa ya kai sau uku, kuma sai suna cewa fa inna madhana zainun, yabonmu ado ne ga ɗan adam, wa inna zammana shainun, kuma kushewarmu aibu ne ga ɗan adam. Nahnu akramul arab, kuma duk larabawa babu waɗanda suka fi mu daraja. Kaga suna cewa yabonsu ado ne ga mutum, wato in sun yaba maka to ka samu babban yabo, in sun kushe maka to ba ƙaramin aibu ba ne gare ka. Sannan kuma a larabawa gaba ɗaya babu wanda ya fi su daraja. In ka dubi tafsirin Ibn Ashur, at-Tahrir wa Tanwir, ya ce salaku fi amalihim hadha, wannan abin da suka aikata wata al'ada ce tasu, maslaka wufudil arab alal muluki wasada. A zamanin jahiliya idan larabawa sun kai ziyara ga manyan mutane kamar sarakuna, kanu ya atuna baital malik aw sayyid, idan an zo gidan sarki ana son ganin shi, za a zagaye gidan, yutifuna bihi yunadunahu, sai su zagaye fadan sarkin ana kwala ma sarkin kira, li yu'zana lahum, saboda a musu izini. Saboda haka za su yi ta kwala mar kira. Kaga abin da suka saba yi masarakuna shine suka yi wa manzon Allah. To galibin su ma akasarin su kafirai ne a lokacin ba su musulunta ba sai bayan haduwansu da manzon Allah, amma dai sun kawo ziyara. Wannan shine dalilin saukar aya ta 4, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati, waɗanda suke kiranka daga bayan gidajen matanka, aksaruhum la yaqiluna, da yawa da yawan su ba su da hankali, saboda ba su san darajar manzon Allah ba. Walau annahum sabaru, da sun yi haƙuri, hatta takhruja ilaihim, har ka fito gare su, lakana khairan lahum, da shi yafi musu. Amma da yake jahilci ne, kaji abin da Allah ya karasa ayan da shi, wallahu gafurun rahimun, Allah mai yawan gafara ne, Allah mai yawan jin kai ne. In ka dubi littafin tarihi na al-Imam Tabari, Tarihul Umam, yana juz'i na 2 shafi na 188 har zuwa da 9, al-Imam Tabari ya ce lamma wafada wafdu Bani Tamim, lokacin da suka zo na ɗau Rasulullah min wara'il hujurat, suka dinga kwala wa manzon Allah kira, an ikhruj ilaina ya Muhammad, ya Muhammad ka fito gare mu. Fa adha zalika min siyahihim Rasulullah, wannan ihun da suka dinga yi ya cutar da annabi, annabi bai ji daɗi ba. Saboda haka da manzon Allah ya fito daga gida, yana fitowa sai ya ce kazabtun, kun yi ƙarya, da ji magana ku kuma ƙarya ce. Manzon Allah ya ce bal kun ce yabonku shine ado ga mutum? Sai manzon Allah ya ce a ƙarya ne, bal madhullahi ta'ala azzainu, yabon Allah ga ɗan adam shine ado, wa shatmuhu ashainu, aibantawar Allah ga ɗan adam shine muni, wa akramu minkum, kun ce kun fi kowa daraja. Sai manzon Allah ya ce nan ma kun yi ƙarya, wanda ya fi daraja a duniya Shine Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim. Annabi Yusuf ɗan annabi Yaqub ɗan annabi Ishaq ɗan annabi Ibrahim. In akwai wanda zai cika baki a duniya, to wallahi annabi Yusuf ne. Da uba da kaka da kakan baba da kakan kaka, dukkansu annabawa ne. Kaga shi kansa manzon Allah bai bada misali da shi ba, sai ce ai idan akwai wanda zai cika baki shi ya fi kowa, to annabi Yusuf ne. Saboda haka duk abin da kuka faɗa ba gaskiya. Shine suka ce to inna atainaka linufakhiraka, mun zo ne don mu yi alfahari da kai. Kaga ba kauye shi bai iya magana ba. Mun zo ne mu yi alfahari da kai, mu maka alfahari. Saboda haka abin da muke so, fa'azzil li sha'irina wa khatibina, ka zaɓi mawaƙi, ka zaɓi mai huɗuba, mu ma za mu zaɓi mai waƙanmu da mai huɗuba su kara a gabanka, za mu nuna maka mun fi ku. Kaga mutanen ƙauye. Sai manzo Allah ya ce na'am, kware kuwa, azintu li khatibikum, na yi izini ga mai huɗubar ku ya zo ya fara gabatarwa. Saboda haka mai huɗubar su ana kiransa Utarid bin Hajibin. Da ya tashi sai ya ce alhamdulillahi alladhi lahu alaina alfadlu wal mannu, godiya ta tabbata ga Allah wanda yake da falala da kyauta gare mu, wa huwa ahluhu, kuma Allah ya cancanta a gode mar, allazi ja'alana mulukan. Kaga an fara magana da kalmomi masu kyau, amma can sai ce wai wanda ya sa mu ne masu mulki. Saboda haka yana gode ma Allah saboda ya sa su kabilansu su ne masu mulki. Sai ya ce wa wahaba lana amwalan izaman, bayan ya ba mu mulki ya ba mu dukiya mai yawa, naf'alu fiha al-ma'ruf, ko muna alkhairi da wannan dukiyar. Waja'alana a'azza ahli al-mashriqi, duk gabacin duniya babu mutanen da Allah ya sa mafi daraja kamar mu. Duk wannan godiya da yake ma Allah saboda Allah ya keɓe su su kadai. Ya ce wa aksaruhu adadan, duk gabacin duniya babu larabawan da suka fi mu yawa. Wa aisaruhu idda, babu waɗanda suka fi mu tanadi. Faman mislu nafin nasi, to tambaya muke, wa ya kai mu a cikin mutane? Shine mai huɗu ba. Alasna bi ru'usin nasi, ashe ba mu ne shugabanni ba? Wa aula fadlihim wa uli fadlihim, ba mu ne mafi cancantar falala ba? Faman fakharana, wanda yake ganin zai iya alfahari ya ce yana da ni'ima kamar mu, fal yu'addid misla ma addadna, sai ya ƙirga irin abin da muka ƙirga. Kaga mun ƙirga abubuwan da mun fi kowa, kai ma in ka tashi ka ƙirga ya fi namu. Walau wa inna law nasha'u, da mun ga dama, la aksarnal kalama, da mun yi magana mai yawa, walakin na sai dai na haya min al-iksari fi ma a'tana, muna jin kunyar kar mu yawaita magana game da abin da Allah ya bamu. Wa inna nu'rafu bidhalika, ko ba mu faɗa ba, ai duniya ta san mu. Sai ce aqulu haza, na faɗi wannan li an ta'atu bi misli qawlina, ina son ku kawo irin maganan mu, wa amrin afdala min amrina, da al'amarin da yafi namu. Sun majalasa sai ya kama guri ya zauna. Kaga ya gama jawabinsa, huɗu ba sakina. Sai manzon Allah ya ce ina Sabitu bin Qaisin al-Ansari, akhi bani al-Harisi, yana daga cikin al-Ansar. An ce babu mutumin da ya iya huɗu ba kamar sa a zamanin manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce kum. Sabitu bin Qaisin yana zaune, sai manzon Allah ya ce tashi, fa ajibir rajula fi khutubatihi, ka amsa ma wannan mutumin hudubar da yayi. Kaga manzon Allah yana rakiya ra'ayinsu ne saboda su gane kuransu. Fa qala Sabitu, sai Sabitu shi kuma da ya tashi sai ya ce alhamdulillahi alladhi as-samawati wal ardu khalquhu. To kaga hudubar musulmi ma daban ce. Godiya ta tabbata ga Allah wanda sammai da ƙasa duka halittan shi ne. Qada fihinna amrahu, ya hukunta al'amarinsa a cikin sammai da ƙasa. Wa wasi'a kursiyahu ama ilmuhu, ilminsa ya yalwaci kursiyun Allah. Wa lam yakun shay'un qattu illa min fadlihi, ba a taɓa samun wata ni'ima ba face falala ce ta Allah. Summa kana min ƙuduratihi an ja'alana muluka, yana daga ƙuduran Allah da ya sa mu ne masu mulki, al'ansaru.
Wastafa min khairi khalqihi rasula, ya zaɓo halitta mafi alkhairi ya ciro a matsayin manzo ya aiko mana. Akramahu nasaban, in ana maganan asali babu asalin da tafi ta manzon Allah. Wa asdaqahu hadisan, in ana maganar gaskiya babu mai gaskiya kamar manzon Allah. Wa afdalahu hasiban, in ana maganar mai tsare mutunci babu mai mutunci kamar manzon Allah. Fa anzala alaihi kitabahu, sai Allah ya saukar da littafinsa ga annabi. Wa ya ce wa atmatahu ala khalqihi, ya zamanto Allah ya aiko annabi ya saukar da Qur'ani, ya saukar da Qur'ani ya zamanto cikon ni'ima ga manzon Allah, saboda ya kawo ma sauran mutane saƙon Allah. Fa kana khiratallahi min alalamin, saboda kan ana batun wanda Allah ya zaba a duniya to babu kamar manzon Allah. Summa da'an nasa ila al-imani bihi, sai manzon Allah ya kira mutane su yi imani da Allah. Fa amana bi rasulillahi al-muhajirun, waɗanda suka fara imani da manzon Allah su ne al-muhajirun min qaumihi, wanda suna daga asalin jama'ar annabi, wa zawi rahimihi, kuma suna da zumunci da manzon Allah. Akramun nasi hasaban, baya ga manzon Allah babu waɗanda suka fi asali a 'yan adam kamar almuhajiruna. Wa ahsanun nasi wujuhan, in ana maganan kyan halitta babu waɗanda suka fi dangin manzon Allah. Wa khairun nasi fi'alan, in ana neman waɗanda suka fi kyawun ayyuka babu kamar almuhajirun. Kaga sai da ya ba mu annabi, ya ba wa almuhajirun, sai ya ce thumma kana awwalul khalqi ijaba. Suwaye waɗanda suka fara amsa wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wastajaba lillahi hina da'ahu rasulullah, lokacin da manzon Allah ya kira, waye suka fara amsawa daga waje? Ya ce na hannu mu ne mutanen Madina. Don haka ya sa fa nahanu ansarullahi, mu ne mataimaka Allah, wa wuzara wa rasulihi, mu ne mataimakan manzon Allah. Nuqatilun nasa, mu ke yaƙan mutane, hatta yu'minu billahi, sai sun yi imani da Allah. Faman amana billahi wa rasulihi, wanda ya imani da Allah da manzon Allah, mana aminna malahu wa damahu, to shikenan da jininsa da dukiyarsa ya ba da kariya, ba za mu taba ba. Wa man kafara, duk wanda ya kafirce a duniya, jahadnahu fillahi abadan, za mu yaƙe shi domin Allah kuma har abada ba za mu bari ba. Wa kana qatluhu alaina yasira, kisan wannan mutumin abu ne mai sauƙi gare mu, mu mutanen Madina. Sai ya ce aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lil mu'minina wal mu'minati. Yace ina faɗin magana ta, ina neman gafaran Allah makaina, ina neman gafaran Allah ga muminai maza da mata. Sai ya ce wassalamu alaikum. Kuma labarin babu shakka yana da inganci. Akwai riwaya da aka samu ta Jabir, riwayar Jabir bin Abdullah, wanda tana kitab ma'rifatu sahaba na Imam Abu Nu'aym. Lokacin da wannan sahabi Sabit bin Qaisin ya gama huduba, shi shugaban nasu da kansa ya ba da shaidar cewa babu shakka wannan mutumin hudubarsa ta fi tasu. Kuma a wannan lokaci suka furta kalmar shahada gaba ɗayansu. Falamma faragal qaumu aslamu, gaba ɗaya suka musulunta. Manzon Allah ya kyautata musu. Za ka gani labarin kamar yadda ce a duka littafan tarihi, kuma za ka gani a Fathul Bari mujallar 8 shafin 453. Bari mu karasa sadara biyu da ya rage. Ya ce wa bihi an ba'an al-Baihaqi, ta wannan al-Imam al-Baihaqi ya ba mu labari. Kala al-Imam al-Baihaqi ya ce wa hadhihi manzilatu fawqa manzilati al-mahabba, matsayin ɗaukaka darajan annabi yana sama da matsayin son annabi. Ya kamata ka san da wannan. Kaga kenan don kana son manzon Allah wannan bai isa ba, sai ka daraja manzon Allah. Ya ce saboda laisa kullu muhibbin mu'azzaman, ba kowaye ake son shi ake girmama shi ba. Ya ba da misali, ya ce ka mahabbatil abi liwaladihi, ai uba yana son ɗansa, amma ya ce wa sayyidu li abdihi, shugaba yakan so bawansa.
Kamar mutum idan yana da bawa, kaga yana son shi. Idan kana da ɗa, kana son ɗanka. Amma wannan soyayyar da kake ma ɗanka ɗin akwai girmamawa? Kaga babu. Sai shi yasa ya ce min gairi ta'zimin. Kaga wannan soyayya ce da babu girmamawa, bi khilafil akasi. Amma in ka juya abin kuma fa, son da ɗa yake wa uba fa, kaga so ne, sannan kuma akwai girmamawa. Saboda haka yasa son Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa ba, sai ka ɗaga darajar manzon Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Akwai wanda ke cewa idan an kira sunan Annabi ana sallah, ya kamata mutum ya yi salati. Ƙwarai kuwa, idan liman ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ma musu ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amma a ɓoye, ba za a bayyana ba. Inda kuskuren yake kenan, bayyanawan shine kuskure. Kuma ba nan kaɗai ba, ko da huɗu ba ce liman yake, idan ya kira sunan Annabi za a yi salati, amma a ɓoye. Ba inda aka ce ka bayyana, bayyanawan shine kuskure. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.